Don kuma alfasha ta yaɗu, sai suna kiran luwaɗi da sunan auren jinsi, kamar yadda manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, nan gaba za a dinga shan giya ana kiranta da sunan da ba nata ba. Kuma lokacin ya auku, lokacin ya yi. Tuni maƙiyan Allah masu son alfasha ta yaɗu a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke kiran giya da sunan mashrubatar ruhiyya, wai abin da rai yake so. To haka luwaɗi sai suka kira shi da sunan auren jinsi don su mantar da musulmi sunan luwaɗi da shari'a ta bashi, don kuma su ɗebe wa musulmi ƙyamar luwaɗi da ayyukan alfasha. Sai suna dubaru, suna canza sunaye waɗanda shari'a ta ambata, kuma har abun ya yi tasiri a cikin wasu musulmi a yau. Sai ga sunaye na alfasha, sunaye na abubuwan da Allah ya haramta, ba a kiransu da sunan da Allah ya kira su da su, sai a canza musu sunaye domin a rage ma musulmi kyamarsu. To wannan dama ɗabi'a ce ta kafirai da 'yan bidi'a, suna caccanza sunaye na abubuwan da Allah ya hana, su canza masu sunaye domin su mantar da musulmi sunayen da Allah ya sa musu, su kuma cirewa musulmi kyamarsu. To luwaɗi ɗabi'a ce mai muni, ɗabi'a ce mai ƙazanta, ɗabi'a ce wadda ɗan adam tun da Allah ya halicce shi bai taɓa tunananta ba. Ba a taɓa samun namiji ya yi amfani da namiji ba, ko abin suke kira a yau namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Ba a taɓa sanin wannan a tarihin halittar ɗan adam ba. Tunanin ma bai taɓa zo ma ɗan adam ba. Kai, ba ɗan adam ba, dabbobi, tsuntsaye, ƙwari ba su taɓa tunanin namiji ya yi amfani da namiji ba, ko mace ta yi amfani da mace ba. Sai a cikin mutanen Sadum, mutanen Sadum, mutanen da Allah ya aiko Annabi Lut a cikinsu, su suka fari wannan. Da haka lokacin Annabi Lut ya zo ya umarce su da bautar Allah, sai ya hana su namiji ya zo ma namiji. Ya ce, haba kuku, ni aka namiji da namiji zai yi shawa har namiji ya zo ma namiji? Ga mata nan, su Allah ya sanya abun shawa gare su ga namiji, wanda namiji zai iya zo masu. Ta fuskar halittar mace, Allah ya sanya abun shawa ga namiji gare ta, in kuma ya kusance ta da aure, Allah zai sanya abin da zai sauƙaƙa saduwarsu, ya fitar da abin da shigar namiji gare ta zai yi sauƙi. Amma namiji me a gare shi da namiji zai shawarsa? Da haka Annabi Lut ya yi tir da mutanen shi, ya nuna musu illa da aibi, ya kira su jahilai, ya kira su fasikai, ya kira su mujrimai a cikin ayoyi da yawa na Alkur'ani, wuri ɗai-ɗai har wuri bakwai a cikin Alkur'ani Allah ya ba mu kissar Annabi Lut da mutanensa, ya kuma nuna musu ƙazantar aikinsu da illar aikinsu. Sannan Allah ya nuna hanyar da ya azabtar da su, hanya mai muni, hanya mai hadari, hanyar da ba a taɓa halakar da wasu mutane da irinta ba.
Da sai da Allah ya ɗaga garinsu zuwa sama, sannan ya juya garin. Ba ko wata al'umma da aka taɓa irin wannan azaba sai 'yan luwaɗi, mutanen da namiji ke zo ma namiji a cikinsu, su kaɗai Allah ya masu irin wannan bakar azaba, ya juya garin, sannan ya biyo da ruwan duwatsun wuta a kansu. Kuma Allah ya ce wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Irin wannan azaba ba ta nesa ga azzalumai masu irin wannan aiki na luwaɗi. Da haka Ibn Jauziya ya ce saboda munin wannan alfasha ta namiji zo ma namiji, saboda muninta azaba ta kuma munana ta girmama. Allah ya girmama ya munana azabar waɗanda suke aikin luwa a nan duniya da kuma lahira. Sannan hadisai suka zo daban-daban ingantattu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kuka same shi yana aiki irin aikin mutanen Lut, mutanen Annabi Lut, to ku kashe wanda yayi da wanda aka yi da shi. Hadisi ingantacce a Tirmidhi da Abu Dawuda da Baihaqi da sauransu, hadisin Abdullah ibn Abbas. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Ahmad, ya ce Allah ya la'ani wanda ke aiki irin aikin mutanen Annabi Lut. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babban abin da nake ji ma al'umma ta tsoro shine namiji ya zo ma namiji. Allahu akbar. Babban abin da nake ji ma al'umma ta tsoro, namiji ya zo ma namiji. Har wani sarki cikin sarakunan musulunci da ake kira Al-Walid ibn Abdul Malik Al-Umawi yake cewa wallahi ba dan da Allah ya faɗi kissar mutanen Annabi Lutu ba a cikin Alƙur'ani, ya ce da wallahi ni ban taɓa tsammanin a ce namiji ya zo ma namiji, ban ma taɓa tunanin. Amma tun da Allah ya kissanta mana, ya faɗa mana an yi wasu miyagun mutane, jahilai, fasikai, mujrimai, waɗanda namiji ya koma yana amfani da namiji, ya ce wallahi ba don wannan ba da ban yadda ba, da ba ko tunani da tunani ma bai zo wani ba a ce namiji ya zo ma namiji. Don haka al'ummar musulmi gaba ɗai, malaman musulunci gaba ɗai suka yi ijima'i akan cewa namiji ya zo ma namiji, akan cewa yin luwaɗi haramun ne a shari'ar musulunci, haramun ne a shari'ar Allah. Kamar yadda Imamu Zahabi da Haithami suka cirato a cikin littattafansu da sauran malamai daban-daban. Sannan ku sani yan uwa, abubuwan da ke haifar da luwaɗi a cikin al'umma, ƙarancin tsoron Allah. Idan tsoron Allah ya karanta a cikin zuciya, shi ke sa namiji ya fita daga ɗabi'a ta mutuntaka ya koma na ɗabi'a irin ta dabbanci. Kai ko dabba ma ba a samu da wannan ɗabi'a. Dabbobi ma mazajensu na zuwa matayensu. Haka abin yake a tsuntsaye, haka yake a ƙwari. Amma sai gashi an samu cikin 'yan adam namiji zai yi shawarar namiji. Kuma a wannan zamani sai ga ƙasashen Turai suna ta tallata auren jinsi, sai suka canza ma abin suna, maimakon su ce luwaɗi kamar yadda malamai suke kiran shi, ko su kira shi kamar yadda Annabi ya kira aikin mutanen Annabi Lut, ko su kira shi da sunan da Allah ya kira shi. Ya namiji zai je ma namiji? Haba kuko, ya namiji zai zo ma namiji? Ai wannan ƙazanta ce, ai wannan jahilci ne, Ai wannan zalunci ne, ai wannan fasikanci ne, ai wannan rashin tunane ne. To sun san abun a tsarin addinin Musulunci duk musulmi na kyamarsa, aibi ne, illa ce, abun faɗa ne, zunubi ne, ci baya ne, tunane ne wanda ko dabbobi da ƙwari da tsuntsaye ba su taɓa yin shi ba, balle su aiwatar da shi. Amma ga ɗan adam ya aiwatar da shi. Ga kuma yadda masu wannan mummunan aiki suka fusatar da Allah. To da masu Turawa sun saba yaɗa ayyukan fasikanci a garuruwansu, da suka lalace, suka ɗaiɗaice, suka ci baya. To suna so ci bayan ya shafi ƙasashen musulmi, da aka suke ta yaɗa ayyukan fasikanci da barna da fasadi, tun daga magana akan 'yancin yara ko dokar yara, har magana akan dokar mata ko 'yancin mata, har magana akan auren jinsi, wanda idan auren jinsi ya yaɗu a cikin al'umma zai haifar da musibu masu yawan gaske. Musiba ta farko ta ɓangaren lafiya, cututtuka za su yaɗu a duniya wanda za su zama sanadiyar mutuwa da lalacewar al'umma. Tun a 1975 Majalisar Kula da Lafiya ta Duniya ta ba da adadin mutanen suka kamu da cututtuka sama da mutum miliyan 270 da wani abu. Sama da mutum miliyan 270 da wani abu a 1975 wanda suka kamu da cututtuka da suka gagari magani, suka yadu, sanadiyar su mutane da yawa suka mutu. Ba ta lokaci ba da na bari sunayen cututtuka da garuruwan da suka faru, da adadin mutanen da suka mutu, da adadin mutanen da suka halaka, suka shiga cikin halin kakanikayi. Karami daga ciki cutar sida, AIDS, wanda duk kusanta ta mamaye duniya, wanda ɗaya ce daga cikin cututtukan da auren jinsi yake haifarwa. Wannan ɓangaren lafiya kenan kawai. Ɓangaren society, al'umma za ta ɗaiɗaice, za a rasa haihuwa, maza za su daina zo mu mata, cututtuka za su yawaita, iri na ɗan adam zai yanke, za a waye gari ba a haihuwa. Kamar yadda abin haka yake yanzu a wasu ƙasashe na Turai, tsofaffi sun fi matasa yawa saboda auren jinsi. Auren jinsi kuma ya haifar da maɗigo a cikin mata, bala'i da musiba da ƙin juna da ƙyamatar juna duk suka yawaita a cikin mutane. Da haka hanyar magani ita ce wayan nan da ke hannunku, ku yi hattara da kallon ayyukan fasikanci da ke cikinta. Ku sa ido game da iyalanku da 'ya'yanku, mazansu da matanku, mazansu da mata. Kuma a sa ido sosai game da hostel, wurin kwanan ɗalibai na mata da maza, a sa masu gadi masu sa ido domin guje ma aukuwar luwaɗi, maɗigo da sauransu. Lallai ne kuma a sa ido sosai a gidajen yari da sel-sel da ake sa mutane, ɓangaren mata da ɓangaren maza. Lallai ne malamai na makarantu, malamai a masallatan Juma'a, malamai a makarantun boko, masu tarbiyya, dattawa, masu faɗa a ji, lallai ne a wayar da kan mutane, a gaya musu Waɗannan mutane Turawan nan, ƙasashen Turawa, suna fa nufin rugujewa ƙasashen ku ne da lalacewa ƙasashen ku ne da kira zuwa ga 'yanci 'yanci da kuma kira zuwa ga auren jinsi. Ku sani, auren jinsi ba komai ba ne face luwaɗi da Allah ya ba mu kissar ma'abutan shi, wanda suka yi shi, da kuma hanyoyin da ya halaka su. Sannan ku dage da roƙon Allah, shine babban makami, ya kare ku, ya kare iyalanku, ya kare zuriyarku. Ya Allah, ka kare mu. Ya Allah, ka kare zuriyarmu. Ya Allah, ka kare iyalanmu. Ya Allah, ka kare ƙasashen musulmi daga auren jinsi, daga luwaɗi, daga maɗigo da dukkanin ayyukan alfasha. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.